Ya jagwalgwale. Ana ganewa? Lokacin da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana minista, ya taimakawa al'umma mu sosai. Wani abin ba ma faɗa ne domin kar a ɗauka malam ya yi wani abin da ya shafi son kai, amma ya yi abin da yake iyawa. Daga cikin abin da yake koyarwa na ba mutane training na kamar sati 2 zuwa 3 akan kwamfuta da digital economy. Ana wannan training ɗin sati 2, 3, ƙasar ce gaba ɗaya, a ɗauko ɗan Enugu, a ɗauko ɗan kaza, ana ganewa, sai a haɗa. Amma kai da ka je wajen za ka gane cewa kaso 8 'yan sujada ne. An gane ai? Yawwa, haka aka yi ta tafiya. To ko da kana gari, ƙa'ida shine duk mutanen da suka zo, tunda a ƙa'ida kamar daga nesa kuke, kowa yana da ɗakinsa a hotel, kowa yana da abincinsa sau uku, abinci biyu na safe, kai hada abincin dare, saboda na ake kwana. So wanda suka zo daga nesan su suna zama a hotel. Kamar mu da aka kama hotel a Wuye, kawai dai sai dai ka je ka rubuta ka zo. Mu tahiyar mu ba wanda muke kwana, mu da muke yan nan, da ni da wasu limamai. Amma waɗanda suka zo daga nesa nan suke kwana. Ga musulmai, ga wanda ba musulmai ba, ga maza, ga mata. Kar ka manta ba inna alhamdulillah ake ba, boko ake, ko ba gane ba? A boko ne mana. To haka aka yi, aka gama wannan training, aka biya wa mutane wajen zama, aka ba mutane abinci, sannan aka kawo kwamfuta, aka bayar laptop. To kaji, mu idan mutum ya alheri faɗa muke yi. A'a, ya taimaki mutane. Ni ma na yi training ɗin, hada laptop aka bani, kuma na gode masa, kuma na ji daɗi domin na ƙaru da ilimi, kuma na samu laptop. To sharri yayi ko alheri? Eh, aka sake yi, ya ce in kawo yara na biyu, na sake kawowa. Alheri yayi ko sharri? Alheri. To kuma sai mu ce bai yi ba? Kai ka zo a zauna da kai ana suka Pantami, sai mu faɗa abin da aka yi maka. A ƙware kuwa. Wallahi jama'a, akwai mutumin da malamin addini ne, a makarantarsa ta kansa, ba ta gwamnati ba, an kashe sama da miliyan 30 an mai hidima. Ba a wani da za mu zo muna faɗi. Duka wanda aka yi aikin, kowa gashi da ɗan kwangilan sama da miliyan 30, amma da kai za a zauna ana zagin shi a ce bai komai ba. Wanda ba sai in ce uwa kake so yi, amma dai ban ce ba. Haba malam, naira miliyan 30 a kashe maka ita a maka hidima, ko miliyan 40, ka zo kana zagin mutum, me kake so ya maka? Kai kaɗai ne a ƙasar? Wai wasu na ƙarya wai Pantami bai wa jihar Gombe komi ba. Kai, in baka san gari ba, saurari daka. Muna da takarda, za mu fito da ita kwanan nan. Aƙalla Isa Ali Ibrahim Pantami Professor ya yi project a jihar Gombe ya fi guda 200, ya fi 200. Yawwa, kuma in lokacin azumi ya zo, haka za a bi ana ba mutane, malamai masu tafiya tafsiri, mai 100,000, mai 200,000, mai 300,000, masu 500, masu miliyan 1. Mu nawa ne a ƙasar? Dan dai mu bakin mu sharri ya iya faɗa. Ni ina mamaki wallahi jama'a, mutum ko alheri ya mani na wannan pencil, ba ni manta shi da izinin Allah. Wannan pencil, a ce ya bani wannan pencil, ba ni manta shi. Ai ba sharri ya mun ba. Amma a ce mutum ya muku alheri kuma ku koma gefe, ko da ana zagin sa ba za ku tare masa ba, to alal aƙalli kar ku yi participating cikin mai zagin sa. Wata makaranta ta ci miliyan 40, wata ta ci miliyan 20, wacce ta ci haka aka yi ta yi. Wannan abin da za mu zo muna faɗi ba mai ai dole mai za a yi. To sai aka wayi gari wannan aiki ne da ba a iya faɗan shi. Wallahi akwai takaddun kuma an yi ayyukan, kuma wallahi mun san waɗanda aka yi mawa, amma in ta ƙure aka rasa yadda za a yi a lalurance, sai a zo a yi bayani, ko ba haka ba? Yauwa, kada a riƙa zagin mutum ba da wa bai yi komi ba, saboda ƙiyayya. Idan aka kai hari wani wuri, sai wani ya ce wai ina Pantami? A'a, ba Pantami ba, Gombe za ka nema. A kowa haka ba? Wai ina Pantami ne ministan tsaro? To yanzu wanda aka kawo shi a kujerar Pantamin, ka ma san sunan shi? Bare ka zage shi. Dama ai dama ce ka samu kake zagin Pantami. Bai yiwa mutum ya wa musulunci aiki, ya wa al'umma aiki, wai abin da ake so a ce Pantami Ba ya da laifi ko ɗaya. Wannan ai annabin Allah kenan. Amma wanda ba annabi ba yana da kurakurai, kuma ba mu ce ba ya da kurakurai ba, amma dai alkhairinsa wallahi a iya sani na ya fi sharrinsa. In ma kai kaga sharrin, ni ba ma ga sharrin ba, kai kake da idon gani, kuma kunne na ma bai ji ba, kai kake da kunnen ji. Dan dai dan uwanmu ne muka fitine shi, muka azazzale shi, yanzu ya bar wurin, an kawo wanda zai maka yadda kake so, je kai maka. Bai iya ba, je ka wannan ya maka. A nan wurin ba mu gaya muku cewa naka sai naka ba, kuma har gobe akan wannan nake. Ka ɗauko wanda yake lalataccen ka ya fi ka ɗauko waɗancan, domin abin ma ba za ka je kusa da shi ware ka samu damar complain. Duk gaban mu ake wannan abin muna gani. Kuma amfani, ina maimaita, ya yi amfani. Akwai abin da zai faɗu, akwai abin da ba zai faɗu ba. Kuma in za ka yi hasada ya dai baƙin ciki ya kashe ka. Ni abin da ya sa na zauna lafiya, tun da na yadda ya fi ni, sai na zauna lafiya. Eh, da ni na huta. Eh, idan mutum ya fi ni ban ja da shi. Shi tsarin Allah, ka fi wani, wani ya fi ka. In ka ce ba wanda zai fi ka, malam, you are in big trouble. A ka shiga bala'i. Eh, tun da na yadda ya fi ni, kuma na yadda yana gaba da ni, sai na zauna lafiya. Iyakaci in bi shi da addu'a, inda ya tsoma kafa Allah ya sa ya fita lafiya. Da aka ɗauki Hajj Commission aka ba Professor Abdallah Sala Pakistan, wallahi ni tsakanina da shi sai dai addu'a, Allah ka sa yi lafiya ya gama lafiya. Kuma na yi kira ga 'yan uwa ahalin sunna, kada mu fitine shi. Kada ka je ka ce baka kujera hajji, kada ka je ka kai mai proposal na kwangila, kada mu je mu fitine shi, mu taya shi da addu'a, Allah ya sa yi lafiya ya gama lafiya. Shugabanmu ne, ubanmu ne, jagoranmu ne. Maimakon mu masa addu'a sai muka koma, kai ka ce kujeran Maka, ni na ce kujeran Maka, wancan zai tsallaka umara, wancan na son kwangila. Wace irin fitina ce wannan? So kuke ya saci kuɗin gwamnati ya baku a taro a zage mu? To kuma shi ya aiki. Kai, muna fama fa, ba daɗi fa. Yawwa, kuma muna kallon kowa. To kaji, don haka Professor Abdallah Sala Pakistan, Allah ya sa ya yi wannan ofis lafiya, Allah ka sa ya gama lafiya, Allah ka tsare shi daga tuntube, Allah ka tsare shi daga mahassada, Allah ka tsare shi daga makiya, ka sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Ni dai tausayinsa nake, domin na san haɗarin da ya shiga wannan wurin. Ka shiga ka fita lafiya, malam, sai dai ina ya rabbaniya, sai tsarin Ubangiji. Allah ya tsare shi, ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Yawwa, Allah ya cire mana kwaɗayi, dan makwaɗaitan ne. Wato wai kowa maslaha kan shi ya sani, shi dai a bashi. To an ƙi a baku. Allah, Allah, Allah ka gyara zuciyarmu.